Shi yasa kullum sai ɗaliban ilimi suna jin haushinmu, waɗanda suke Gombe, Sokoto, Katsina, Daura, sai su ce ga malamai nan kullum ana gayyatar su wa'azi, shi Albani an gayyace shi ya ce ba zai je ba. Na farko, wallahi ban tarbiyyantu akan irin wannan wa'azin ba. In na hau mimbari na ƙasa ba sai in rikice me zan faɗa. Ba a tarbiyyantar da ni ba, ban koya ba, ban tashi a cikin system ɗin ba. Amma lacca sai ka faɗa min akan me zan yi lacca, ɗaya kenan, ko kuma ni da kaina in ce zan yi lacca akan kaza. Shi yasa zaka ga zan taho da takardu a gabana. Saurari laccata da na ce wa ya kashe Malam Ja'afar. Saurari laccata da na sa mata karan bana maganin zoman bana. Saurari laccata da na sa mata jihadin Ɗan Fodiyo ba hawan daushe ba ne. To kawai sai mutum ya haɗu da ni, motata ta lalace a gidan mai a garinsu, sai ya ji zan kwana a garin, sai ya ce to malam, da Allah ka zo kai mana wa'azi. Sai in ce wallahi ya yi haƙuri, ban iya a kamo nan aka ban iya ba, don ba a tarbiyyantar da ni ba, ba wannan abin aka tarbiyyantar da ni ba. Kuma wannan ita ce gaskiya. To kuma in ka ce a to kana so in zo in yi irin wanda na iya, sai in ce to ba ni nan da wata 3. To sai kaga ah, to ai gobe gobe ne daurin auren ka, kai kana son a zo da la'asar ne a yi. Sai in ce ba zan samu zuwa ba. Abin da yasa ba zan samu zuwa ba, in na zo ba ni da abin faɗi, saboda duk abin da zan faɗi ban shirya shi ba, ban tsara shi ba, ƙarya zan yi, ban iya ba. Iyakar magana kenan. In kaskanci ne, ina fatan Allah ya cire ni daga ciki. Idan kuma adalci ne ne wa kaina, to Allah ya ƙare ni da shi. Shi yasa saƙo zuwa ga dukkan ɗalibai na ilimi, wa'azi wuri kaza, wa'azi wuri kaza, ban iya ba. Amma wallahi barin gaya ma, duk inda na zaro littafin hadisi in na kalle shi cikin minti 5, duk inda na zaro ƙur'ani in na kalle shi minti 5, duk littafin fiƙi in na zaro shi na kalle shi minti 5, zan iya maka darasin awa 2 a kan shi. Na lamunce maka wannan saboda abin da na koya kenan. Amma wancan irin wa'azi na ƙasa, wa'azi na mako, wa'azin anguwa da ake wanda ba a shirya mishi ba, ban koya ba kuma ban iya ba. Shi yasa sai ka ga ina kaucewa. Sai a ce to ai wane yana zuwa, wane yana zuwa. Amma kai da yake zuwa, ilimi yake karantar da kai ko hayaniya yake zuba maka? Zuwa fa yake da kafta kaftar riguna sun sha aska da zobe kamar ango, saboda nuna maka tsabar shi ba a cikin harkar bincike yake ba. Amma wallahi in yana cikin harkar bincike ko, wallahi sai ya ɗauko farar riga mai kwaɗo da linzami kore ya ɗora a kan yalon jamfa, bai san ya haɗa ba. Wallahi, wallahi al'azimi, kun ga littafi ne gashi, sanda Malam Mashhur yake aikin ta haƙiƙin shi, muna zaune da shi a Ka'aba jama'a. Wallahi ya fito daga Ka'aba, ya fito daga Darut Tauhid. Wallahi sai da muka yi nisa tukuna da mu da shi muka gane baibai ya sawo riga. Wallahi jama'a, 2009, ga littafin a hannuna yanzu ya buga. Mashhur yana ta haƙiƙin wannan littafin, muna zaune sai aka kira sallah, muna saman Darut Tauhid, sai ya shiga ɗaki ya sawo riga. Kaga in bai gani ba ya kamata mu mu gani. Amma wallahi sai da muka taho muka yi nisa za a shiga Ka'aba tukuna, sai wani ɗalibi sai ya ce mishi bai bai ne, sai ya ce khalas, ba mu shiga haka, ba wanda zai koro mu. Gashi to amma dubi ya fitar da littafin. To ya yi irin wannan daga 2009 zuwa yanzu, ya yi irin wannan sun kai 50. Malaman ƙasarmu guda nawa suka yi? To saboda haka sai ku gane bambancin. Kowa ya iya allon shi ya wanke, kuma kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. A daidai lokacin da ake mana inkarin irin wannan karantarwar da ake, ana cewa wai muna son mu nuna ilimi ne, wai muna yin riya, wai muna ƙurewa. Abin da muke cewa fa aka yi da'awa ta Alƙur'ani da Sunna. Da'awa ta Alƙur'ani da Sunna, to kun ji yadda ake fahimtar ta. Shi yasa na ta ƙarƙare nake muku sharhin waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya.